Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, muna muku barka da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. ‘Yan uwa, to, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri. To, shi kuma wannan sirri gaskiya na tasrifi ne. Wato na tasrifin kuɗi ba. Wato ma'ana ana cewa ko kuma in ce mutane suna ta tambayar mu akan irin wannan ɗin. Shi ne muka ce gwara dai mu kawo muku shi da ke ma'ana kowa ya amfana da wannan abu, wannan sirri mai albarka. To, ‘yan uwa, gaskiya shi tasrifi gaskiya ba wai tasrifi ba wai mutum ya ce ya gwada ya gwada bai yi ba ne. To shi kan wannan insha Allahu sai dai in baka yi shi ba. Da yardar Allah insha Allahu ana dacewa sosai ma kuwa dan an yi shi ba kokwanto a kansa da yardar Allah. Amma wannan tasrifi yadda ake yin sa, ‘yan uwa, gaskiya mutum sai ya daure. Wato ka san shi an ce sai da kuɗi ake neman kuɗi, ko ba haka ba? To gaskiya shi wannan tasrifi, wato gaskiya shi turarensa ne mai tsada. Ba wani abu ne, turare ne mai tsada gaskiya. Kuma turarensa kuma ba wai wani tsada ba ne ba. In har mutum yana so kuma yana son wannan tasrifi, yana so ya yi shi. Wato wannan turare yadda ake sayar da shi, wannan turare 300,000 ne. Amma fa in kai shi da yardar Allah insha Allahu, wato gaskiya, wato ka huta da yardar Allah in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu ka san shi komai nufi ne na Allah. To in Allah ya so ya yarda, in dai ka wannan tasrifi, to wallahi tallahi in dai ka wannan tasrifi in Allah ya so ya yarda, to wallahi in Allah ya so ya yarda, Allah ya yi sanadiyar arzikinka kenan da yardar Allah. In dai ka wannan tasrifi mai albarka. Wannan tasrifi wato gaskiya, wato turarruka, ma'ana turare gaskiya kala kala ne. Wato akwai original ɗinsa, akwai jabinsa. Ma'ana mutum in dai har bai san turaren ba, to za a iya ba shi jabinsa. Ma'ana ka nemi wanda ya san turaren. Shine in dai ka nemi wanda ya san turaren, to insha Allahu ba za a ba da jabin ba in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu. Amma in dai wai haka ko kuma wanda ka yarda da shi, wanda ka yarda da shi ina sayar da turaren, to sai ka je ka tambaye shi, ka ce turare kake so mai kyau amma gashi gashi. Ga sunansa. Wato ma'ana ‘yan uwa, sabida sha'anin mantuwa da sauransu, shi ya sa bayanan na wuriddukan da za a yi. Kuma shi ba wahala ba ne da shi. Kawai dai shi wannan siyan turaren ne, shi ne kawai. Wuridi ne ake yi. Wuridin kuma take mutane kar su manta ko kuma kar a samu wani problem daga baya a zo ana cewa ai tasrifi bai bai ba ko ba haka ba. Shi ne muka ce ba mu bar shi, shi wato ma'ana wuriddukan da za a yi. Shi dai ana wuridin ne, amma wuridin wato ma'ana mutum ya bi mu ta WhatsApp sai mu tura mar ta voice sai ya ajiye shi. Ma'ana kenan ka ga ba zancen mantuwa kenan. Ba zancen sai ka ƙara shiga cikin YouTube ka je ka ƙara ji ko ba haka ba. Shi ne muka ce ba mu bar jawaban sai mutum ya tuntuɓe mu ta WhatsApp sai mu tura mar jawaban ko kuma in ce mu tura mar wuriddukan da za a yi. Na farko dai gaskiya ana samun ƙwarya, ana samun jan ƙyalle, ana samun zakaru guda biyu. Shi wannan na tasrifin nan ba. To in Allah ya so ya yarda, in dai ka yi wannan fa, to da yardar Allah in Allah ya so, saboda gaskiya an jarraba shi, an gwada shi kuma ya yi da yardar Allah. Kuma in dai ka yi wannan, to ka san an ce shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. In dai ka yi wannan, to na san ba za ka taɓa manta da mu ba a duniyan nan. Kai har lahira ma ba za ka taɓa manta da su, saboda sai an nemi duniya ake neman lahira, ko ba haka ba? To wannan tasrifi mai albarka, dan Allah dan Annabi ‘yan uwa, in dai mutum yana da hali, dan Allah dan Annabi ya jarraba shi. Allah wallahi a jarraba wannan sirri. In dai ka jarraba wannan sirri mai albarka, to in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda ka huta da yardar Allah. Kuma shi wannan tasrifi mai albarka, wato in ka yi shi Za ka iya ajiyewa wannan laƙani ko kuma in ce wannan sirri, za ka iya ajiyewa ko da gaba ka ƙara yi, ko ba haka ba, ko da gaba ka ƙara yi. Shi yasa muka ce ba za mu abin ɗinsa a nan ba. Ma'ana mutum ya bi mu ta WhatsApp, shi mu tura mar iya adadin wurdukan da za a yi. Eh, kuma ga dai abubuwan da na gaya muku, za a siyi wannan abubuwan. Eh, za a siyi misali jan ƙyalle, za a siyi kamar yadi ɗaya, za a siyi zakaru jajaye guda biyu. Wato ma'ana kafin kuma har da wato kafin ka fara wannan ɗin ma, wato akwai abin da za mu turo ma ta WhatsApp ɗin, wato na ƙarfin mustajaba in za ka shiga aikin. Na ƙarfin mustajaba ne shi wannan. In za ka shiga aikin, wato in sha Allahu da yardar Allah, ko ba ka da ƙarfin mustajaba, to in ka yi wannan abin da za mu turo ma, eh, na ƙarfin mustajaba ne in duk.